Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin tsira, annabin yarda, annabin ni'ima, ɗan fada la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani ‘yan uwa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa, ana faɗa ne ba dan an yi ba. Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. To Allah bai mana kyauta ba.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Bai mana daraja ba, bai mana albarka ba, sai dai ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai asali ɗan masu asali. An gane? Shine Annabi Muhammad. Ko dan wannan ba godewa Allah. Kuma ya ce da annabi wa amma bi ni'imatu rabbika hadis. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Na sha gaya muku nan dan a gane karatun. Ba ka gode mun ba, a'a, zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Ki gaya annabi. An gane? Wanda zai ji daɗi da ita ji daɗi. Mai hasada ya hasada, Allah ce kuma in damƙar. Kama shi. Ta haka ne ai. Ba annabi Allah ya ƙirƙiri annabi. Yace to ban da kamar ka kuma. Ba daidai da kai ba zan yi ba. Ba kamar ka ba zan yi ba. Ba kwatankwacin ka ba zan yi ba. Kai kadai zan haɗa sunana da naka. Kai kadai zan ce abina abika. Kai kadai zan ce a faɗe ni a faɗe ka. Wata ruwa ma Allah ce kai ku faɗe shi ni ku ƙyale ni. Allah ce ni na gagara. Eh, to wanda Allah ya masa wannan, Allah ce na rufe kaina. Na hana kowa iganni. Na ce a kai ka inda ba a zuwa ka zo. Ka shiga inda ba a shiga ka shiga. Ka je ka ga abun da ido baya gani kai idan ka igan mu. Ya ji ya ga Allah. Magana ba ta ƙare ba. To wanda duk bi wannan annabin ba lalatacce ba ne. Ai wannan annabi kai da ya sille maka ai kai asara. Duniya a banza, lahira a banza. Wallahi al'azimu duk wanda aka same shi a ransa bai sallama manzon Allah ba. To wallahi in baka san wanda zai shiga azaba Allah ba shi ne. Na gaya muku, sai ka tauye azumi, Allah sai ya kau da kai. Ka tauye sallah, Allah ya kau da kai. Ka tauye zakka, Allah ya kau da kai. Ka tauye haji, Allah ya kau da kai. Ka tauye haƙƙin maƙotaka, Allah ya kau da kai. Ka tauye haƙƙin iyaye, Allah ya kau da kai. Ka tauye haƙƙin zumunci, ka ga girmansa da dukka ba'ira ne wa'annan, Allah ya kau da kai. Ka tauye haƙƙin abotaka, Allah ya kau da kai. Amma in ka tauye haƙƙin Annabi Muhammadu, na rantse da Allah ko a Ka'aba ka mutu Allah ba zai gafarta maka ba. Kai ba ka mutu a Ka'aba ba, a ce kai ka gina Allah Ka'aba, wallahi sai ya ƙona ka. Dan shi Allah ba ya mai wasa da Annabi Muhammadu. Kowa kai wasa da shi banda Annabi. Wannan abin da na faɗa duk bayi ake ba, ba a wasa da ibadar ba, gashi ana kallo ana wasa da to amma shi annabi Allah ya hada kai mai wasa. Ko da ƙwayar zarra in kana so ku ɓata da Allah, taɓa hula annabi ka soke ta kai kallo. Hularsa kawai ba shi ba. Ai to na sha gaya muku, in an ce hula annabi kar ka kalle ta, kalli mai sa hulas. In ya sa hula fa ya ajiye, wallahi ba hula ba ce. Ta bar hula kwata-kwata. To ta koma wani irin abu. Za ta yi maganin nuka ci barkatai. Kaga kenan in baka gano ta ba, ai kaga yaya. In yi cire riga ya ajiye ta, to ba fa riga ce irin kowace riga ba.
Na gaya muku, na gani a cikin sharhin Buhari.
Na'am, Allah ta ka
Da yawa fati rigar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mace tana naƙuda, ita za a jiƙa gefen rigar.
Na'am.
Wallahi lazi mai naƙuda tana sha sai dai ka ji inya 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 nan tun ya waje. To masu irin wannan yaya? Kai ka ce dai duk abin da ya taɓa fa ya fita daban. In ya taɓa ba abin ya bar wannan abin fa ya canja kala abin. To da Allah masu irin wannan matsayin ba su ake riƙewa ba. To shi sa ƴan uwa kamar inda aka sani, shi sa kullum nake faɗa a ala ayyi halin idan aka ce abu ya shafi manzon Allah, to wallahi tallahi nutsuwa ake a yi taka tsantsan da shi. Na taɓa gaya muku, Allah subhanahu wata'ala da ya ƙera Annabi Muhammadu, ikira Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu. Wa'annan abin da yasa Allah yake kiran wa'annan su ne dakarun mala'iku. In suka ji maganar sai su watsa ta, su yatsa labaran a duk wajen mala'iku gaba ɗaya. An gane? Allah ce da su, wannan annabin nawa ni Allah ban yi irinsa ba, kuma daga kansa gwaninta iya halitta ta ta tsaya.
Sai an gama.
Kuma kalli fa Allah sa zai ce kun abi zamo, amma ya ce akan wannan adamu gwaninta iya halitta ta ta tsaya, don ban yi irinsa ba zan yi irinsa ba.
Na'am. Har abada an yi an gama.
Yaya? Ice kuma duk wani matsayin shi na bai na ba shi matsayin da daga ni sai shi.
Na Muhammad.
To yanzu mai wannan matsayin ya za ka ɗauke shi? Allah yana ba shi gwalagwalan darajoji, kai baka gano darajar ba. To ka aika ji, Allah ce na ba shi girman da in ka ɗauke ni sai shi. In fa ka tattara halitta kaf, Allah ne a saman mu, annabi ne a ƙarƙashin Allah, mu kuma muna ƙarƙashin Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Duk abin da ya ƙunshi halitta, halitta kowace ce ita, ban ɗauke ma kowa ba, har al'arshin Allah tana ƙasan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani kuma al'arshi ba ita ce babba ba?
Na'am.
To annabi ya fita da je taka ta ma.
Gaskiya ne shi.
Ka san ko na ka je kai ma haka ka taka shi, ai ka kafi shi.
An gama. Gaskiya ne.
To shi sa wajibi ne ƴan uwa mu masoya manzo Allah mu tsaya mu jajirce, duk abin da zai taɓa mana wani abu na shashin annabi, wallahi tallahi mu kauce masa.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne shi.
Mu riƙe annabi wanda Allah ya riƙe, ka riƙe shi, ka ƙaunace shi, ka ga girmansa. To wannan shi ake nufi ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da kansa, na sha gaya muku wasu abubuwan fa annabi ne zai yi, Allah ya ce shi yayi. Na gaya muku sadda aka yi mubaya'a sulhun Hudaybiya da aka yi, lalazi da annabi alaihi salatu wassalam ya ɗan nemi ya ɓata rai, Allah fushi yayi, mala'iku suka yi fushi, annaba suka yi fushi.
La ilaha illallah.
Yaya? Sai da annabi kuma buɗe fa irin rashi Allah. Sai Allah ka a kalli mutanen ni za a kallata. Allah ce mun kalle ka mun ba fushin.
Muhammad.
To kai bar da annabi wa Allah zai wannan?
Babu wallahi.
Babu shi. Ko mala'ika bai sai tunkari Allah don Allah in yawo fushi ba a saukar da shi.
Gaskiya ne.
Mai saukar da shi ɗaya ne tak, shine manzo Allah.
Muhammad.
Sallallahu alaihi Ya Rasulullah.
To ka ji ba? Sannan aka zo aka nan baya hannun mutum 1,400 haka muka lissafa.
Ta ka Na'am.
Haka yayi annabi. Abubakar ice wallahi da annabi haka ko haka bai bi hannunsa, kuma kowa ɗora hannun yake.
La ilaha
Ka duba hannu 1,400 amma ga da yaka ko motsi bai ba haka.
Manzon Allah.
Waye zai wannan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi.
Sai da igama sai ya ce to Allah ga hannun Usman ya ɗora. Sai Allah ce innal ladhina yubayi'unaka, wa'annan da suka yi ma mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah. Allah ce ai ba kai suka yi wa ba, ni Allah suka yi wa. Yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce to Jibril ya ce to Allah ya ce tun daga hannunka sama da ƙasa, shi kuma ga nasa zai dora akan naka, sai dora akan naka.
Annabi Muhammad.
Ba ta cika ba. Waye zai wannan? Allah ce ga nawa tun da ka shiga ni ma na shiga.
Babu wallahi.
Kaga magana ta ƙare. Kuma a Qur'ani ce, ko ba ka iya canja ta, ko za ka canja ta? Za ka iya canja ta ba. Ƙarara ƙarar abun ya fito saboda annabi ya sa hannu a wajen.
Na.
Na taɓa gaya muku waccan kalmar da ake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, a yaƙin Badar ta sauka. Annabi Muhammad Ya ga su 300 ne da mutum biyar. Kafirai su 1000. Annabi iga dokinsa na yaƙi guda uku. Raƙumi 70. Ka ji karatun nan.
Allah ya saka da alheri.
Wa'yancan kafiran suna da doki ɗai-ɗai guda 100, raƙumi 700.
Na'am.
Abin hawansu 800.
Na'am.
Ka ji fa, amma annabi abin hawansa 73.
Na'am.
Ko mutanensa 300 da mutum biyar, can kuma ga mutum 1000. Ya leƙo iga kawai ƙarafuna ne aka jera ga masu silke nan da kwalkwali.
Allah.
Kawai gani suke ma zalunta su annabi za su yi, su wa'annan kafiran. Annabi ina wannan rumfar tasa Uraisha.
Annabi Muhammad.
Ya leƙo igansu sai ya ce da Ma'ad ibni Yakriba, aka ce Marsadul Ganawi, dokin Marsadul Ganawi.
Ya Rasulullah. Hau ka tafi.
Sai ya ce ba mu dokinka.
Na'am.
Annabi ya hau kan dokin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya wata zarya, kafiran nan su Aba Jahal suka hango shi ya falle.
Ya Rasulullah. Manzon Allah.
Kawai rawaninsa ya sunto iya nan,
Sallallahu.
Na'am.
sai gashin kansa yar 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 yar.
Na'am.
Yana ta kyalli yana sheki malam.
Na'am.
Abubakar ce wallahi inda ka san wani haske ake cilla ake fita gaba da baya dama da hagu.
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi kawai da saboda ya ga waɗannan kafiran suna nema si abin nan.
Na'am.
Annabi sai taimakawa al'ummarsa. Shi yasa annabi ba mataimaki kaf halitta kamar sa.
Babu.
Manzon Allah.
To ai wannan ya taimaki Allah, bare kai farar hula, kai farar hula ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Annabi kawai sai ya ce shahatul wujuhu, fuska ta muna na yau, fuska ta yi baki. Da ita fi ito kafin suka daga hankalinsu, kawai sai ya kai ɗebo wannan ƙasar da ake faɗa. An gane?
Na'am.
Sirdin da ike kai sai ya iga annabi hannunsa ya kasa ƙarasawa, kawai sai ya biyo annabi.
Na'am.
Sallallahu Manzon
Suka to kamar zinki ba
La ilaha
Allah.
sai sabon subhanallah. Ashe sirdin ice da annabi na ga hannunka ba zai ƙarasa ba, in to raka ka, in ka ɗebo sai in dawo da kai.
La ilaha illallah.
Muhammad sallallahu
Ya kai shi ya ɗebo ƙasar ya dawo, suka ga kawai annabi ya dawo, sirdin da ita kuɗin ya dawo da annabi.
Na'am.
Kuma sun ga annabi ba taɓa sirdin ya ba, hakan ya tafi kawai.
Na'am.
ƙara muku ƙara muku.
Aka dawo a haka. Yaya?
Na'am.
Ina zuwa sai watsa ta. Duk kafirin da yake gun su dubu ba na ƙasar ba ta ga idansa ba.
Manzon Allah.
Sai Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai kai jifan ba. Izi ramaita a yayin da kai jifan, walakin Allah harama. Allah ce a zo a gaya ma aini ne jifan.
Ya Rasulullahi.
Amma annabi ne dan ka jefa, Allah ce ba mu muka yi.
Ya Rasulullahi.
To ya annabin yake ne wai?
Sallallahu alaihi wasallama.
Yaya?
Na'am.
To wai ya yake ne? Eh, alayhi salatu wassalam. Yaya abu Allah ya ce shi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ba zai ishe ka izina ba?
Ya isa.
Ya ishe ka izina.
Ya isa.
To kullum abin da ake so da bawan Allah da na gaba ake gane zurfin ruwa. Annabi ka da kalime sai yanda da baya.
Shi kenan shi.
Nan ƙara lafiya.
To ai na san waccan hanya ba ta bace.
Gaskiya ne.
Ka gani? Shi sa kullum ake cewa da mutane tsaya su karanci Qur'anin ma in karanta tasa za su yi, kuma su san tafsirinsa da asbabun nuzul.
Na'am.
Na'am.
Ba kawai ka karance shi ka je ka yi ta badan badan ba ma. To ai haka ne, ai duk wanda zai wani karatu yanzu wannan ayat wa duha
Wallahi idza saja
Wallahi.
wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qalla walal akhiratu khairul laka
Kuma min al-ula.
min
wala sawfa yu'tika rabbuka
wa tarda.
Wata
fatarda. Kaga Allah subhanahu wataala kafirai suka bujuro suna cewa a nan annabin Allah ma ya rabu da shi, ya ƙyale shi, Jibril ma daina zuwa gunsa. Sai ga Jibril ya zo.
Na'am.
Allah ya ce a gaya ma wa duha. Allah ya rantse da safiya lokacin sallar duha ɗin nan da ake.
Na'am.
Na'am.
Allah ya rantse da wannan lokacin. Wallahi Allah ya rantse da dare iza saja in ya taro duhunsa.
Na'am.
Me dalilin rantsuwa? Yace ma wadda aka rabbuka wa ma qalla. Ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qalla bai juya ma baya ba, bai rabu da kai ba.
Na'am.
Wala saufa yu'dika rabbuka fatarda.
Annabi Muhammad.
Allah ce a gaya maka zai ma kyautar da sai ka ce Allah a bashi haka.
Manzon Allah.
La ilaha
Sai ka ce raditu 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 ya rabbi.
illallah.
Allah na yarda a bar kyautar kai, Allah ima kyauta ta kai sai ka ce a bari kai.
Ƙara lafiya.
Ƙara muku
To in bar da annabawa Allah zai wannan ba Qur'ani ba ne ko ba ai Qur'ani ba ce?
Babu. Cika ka da annabi. Ƙur'ani.
To Allah ne ya gaya masa haka.
Wannan kyauta an ma ita a duniya, wannan kyautar kuma sai an je lahira. An ba shi ma a lahira kawai zuwa zai in yaje yi ta.
Gaskiya ne.
Tunda wannan ayat a lahira take aiki, a duniya take aiki.
Ke.
Me Allah bai ba shi ba a duniya? Ko akwai shi?
Na'am.
Komai Allah ya ba, to Allah ya ɗau kansa ma bi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Karewa kenan. Magana bata kare ba.
Wasallam.
Mu fa duk bayin Allah ne, Allah yake haska mana annabi.
Sallallahu.
Yake nuna mana girmansa da martabarsa a gunsa da darajarsa.
Na'am.
Wannan ya kirkire shi ya girmama shi kai. Allah gafarta malam, kai ya za ka yi?
Gaskiya ne.
Allah ce alam yajidka yatiman fa'awa, ba mun same ka maraya ba.
Ah. Na'am.
Fa'awa Allah ce na tarbiyance ka, na fa'awa na taro ka. Ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba wa ba kane.
Na'am.
Allah ce sai muka riƙe ka.
Na'am.
Ni Allah ne ma tarbiya.
La ilaha illallah.
Yace addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ce ni Allah ne mun ladabi. Kuma ya kyauta mun tarbiyata. To wannan Allah yi ma tarbiya dan girman Allah ya iki.
Shi kenan.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya ma tarbiya?
Na'am.
Ko ba ku gane karatun ba ne?
Na'am, Shehu mun gane.
A ce Allahnka ne yi ma tarbiya.
Ɗaukar tafi.
Yaya? Tarbiya fa kala kala ce.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Da ta fili da ta ɓoye.
Na'am.
Yema waccan tarbiyyar wacce muka san tarbiyya.
Na'am.
Annabi shi sa tun da ita so har girmansa ba a taɓa faɗa da shi ba. Bai taɓa yin ashar ba.
Na'am.
Bai taɓa lakace wani ba, ba a taɓa lakace shi ba.
Ke.
Ba a cewa yayi sai dai a ga yayi. Ba a cewa bari sai dai a ga ya bari. Bai taɓa rowa ta ƙwayar zarra ba.
Na Muhammad.
Tun da bai taɓa saɓa alƙawari ba.
Ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai taɓa magana biyu ba, yi canja baya yi.
Na'am.
Na'am.
Wa ya sa masa Allahu?
Na'am.
Shi ya tarbiya.
Gaskiya
Allah ya ma tarbiya ba dole ka same shi haka ba.
ne.
Na'am.
Sai ka samu yanda Allah yake son ya samar da shi haka ya samar da shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Yanda Allah yake so ya kera shi haka ya kera shi.
Manzon Allah.
Duk duniya ba ne yake da tarbiya irin ta Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duniya ba ta ga ɗan ba, ba a yi shi ba.
Har abada an yi an gama.
To kaga magana ta ƙare.
Na'am.
Eh?
Gaskiya ne.
To shi sa mu al'umma annabi muke jin daɗi, zuciyarmu take fari, take haske.
Alhamdulillah.
An gane.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin Shehu.
Amin.
To me na gaba?
Kan yaya.
Eh?
Na'am.
A'a ba anniyatu ba.
Na shi Allah Na shi
Ai na sani ai. Alam yajidka yatiman wa jaraka ballan.
Fa'awa. Fahada.
To kaga wannan go?
Na'am.
Na ji malaman da suka faɗi da yawa akan ta.
Na'am.
Ba su iya tafsiri ba.
Na'am.
Wallahi Allah ba su iya ba.
Gaskiya.
Wa jaraka dallan an same ka batacce, to ai a'udhu billahi. Kawai shikenan dallan shikenan batacce ka ji fa.
Na'am.
Irin magana ‘ya'yan annabi Yaquba ne.
Na'am.
Inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce babanmu yana kan wata hanya mun gane ya fi son Yusufa shi kaɗai akan mu goma.
Na'am.
Kaga yanzu ka tafsiri kace ai suka ce ai babanmu batacce ne, annabi Yaquba ina annabi mursali su ce mabatacce, ka taba ganin annabi ya bata?
Na'am.
Na'am. Ƙara lafiya.
Kaga rashin iya tafsiri ne.
Gaskiya ne.
To su ma duk wa'annan ka ɗau tafsirin sai ga suna cewa wai an same ka, to ba haka karatun yake ba.
Na'am.
Mun yi karatun a karatun baya, shi yasa ba zan maimaita shi ba.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne. Kane shi yasa kullum muke cewa ai annabi Muhammadu ai ya fi ƙarfin a gaya ba wannan magana.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ya Allah zai mata tarbiyya kuma ice maka kaza.
Na'am.
Na'am.
Haba, mutane su rinka kyautata karatu mana.
Gaskiya ne.
Kawai shi to in dan in baka baki ka ban fassara ne wani karatu ma ya fassaru.
Na'am.
Wallahi ba zai fassare ba.
Gaskiya ne.
Ka gani Allah ka tsare ba.
Amin.
Allah ka sa mu dace.
Amin Shehu.
To sai mu da kan karatunmu. Muna karatu akan niyya. A baya kamar inda nake yawan maimaitawa. Abu guda 12. Annabi ya ce shida kafin ka shiga cikin sallah. Shida a cikin sallah. Wanda yake kafin ka shiga sallah su muke bayani.
Na'am.
Na farko ya ce al'ilmu, mun yi bayani a kansa. Ilimi baya yiwa sai ka san abu guda uku a jikinsa. In baka san wannan abun guda uku a cikin ilimi ba, to shine na ce za ka yi karatu, ka raina iyayenka, ka raina maƙotanka, masallacin kuma bai saka yi sallah a cikinsa ba. Sai ka rinka ganin wannan masallaci ai.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne, limamin ta ɗauro shi ɗau babar ka yi mata huɗu ba, ka je gida ka tambayi tsoho.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saka
Ƙara lafiya.
Allah, amma ya kai karatun da wai jahili ne, kuma shi Allah mutane su gane Allah.
Gaskiya ne.
Shi fa ibada Allah kawai kai ƙoƙari ya karɓa.
Kenan.
Ba a wancan kakale-kakalen yake ba, kawai yi addu'a Allah ya karɓi ibadarka.
Na'am.
Amma da kake ganin wancan bata karɓi tasa ba, to ta ɗauro tasan Allah ya karɓa, kai takan bata karɓu ba.
Gaskiya ne.
Ya za ka yi da Allah?
Babu.
Ka gani? To abin duk da dama ba a so irin wannan karatun. To yasa na ce annabi ce ilimin bayuwa sai mutum ya san abu uku a ƙasansa, su ne murfin ilimin.
Na'am.
Wannan mun yi bayanin su.
Na'am.
Na biyu shine alwudu'u, shine alwala da abin da ta kunsa, tsarki da sauran shi ma an yi bayani. Na ce alwala ba ta inganta sai ka san abu guda uku a jikin alwala. Ba kawai buta za ka je ka ɗauka wa'annan farallan guda bakwai ka yi su ba, a'a. Akwai wani ginshiki, sai ka je ka yi alwallar, ka zo ka yi sallar, wannan ginshikin baka san shi ba kana shirme. Dole sai ka san abu uku a jikin alwallar, an yi bayaninsa. Na uku aka ce shine me? A'a, na uku shine wato wannan kaya.
Libas.
Yawwa, shine sa kaya.
Na'am.
Sa kayan da za ka je gaban Allah kai sallah da su ba kowane kaya ba ne.
Na'am.
Sai suna da abu guda uku. Irinsu ake so ka je gaban Allah da su. Yawwa. Allah ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya ku yayin Adam, ku riƙi kayanku mai tsarki yayin da za ku je gaban Allah ku yi sujada. An gane? To mun faɗi wannan shi ma guda uku. Sannan abu na huɗu shine istiqbalul qibla.
Na'am.
Shine fuskanta alqibla. Allah ce fa walli wajhaka shaɗara al masjidil haram. Waccan aya kuma ta tattaro mu, fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shatara.
Na'am.
Yawa, duk inda mumin yake a duniya alƙibla mu duk ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Kaga magana ta ƙare. To alƙibla ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. Ba kawai zuwa za ka yi saroro ka tsaya iƙama ka ta a ba haka ake. Kana tsaya gaban Allah ka jefa ma abu guda uku. Mun yi bayanin abun nan guda uku.
Na'am.
An gane? Sai wanne? Sai kuma hibzul waqti, kiyaye lokacin sallah.
Na'am.
Fa iza adama anantum fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Fuskantar wato lokacin sallah ba yiwuwa sai ka san abu guda uku. In baka san abu ba da an ce hayya alal sala shikenan ko togun sallah ya kaɗo buta, to kana ɗauka buta akwai abu guda uku da zaka sa wa Allah.
Saka da alheri.
Wannan abun guda uku ana so masallaci isan su dan ya zamo ya samu ingancin sanin kiran sallarsa.
Na'am.
Komai na Allah dama wazihan ne, a fili yake. Shi Allah ina so ka san shi, shi waye kuma me yake so kai ma wajen ibada.
Na'am.
Shi sa yawanci rashin sanin girman Allah ne za ta sa mutum sai ya tattara masu imani duk sai musu kuɗin goro.
Gaskiya ne shi.
Wannan ba haka ake ba. Bawan Allah guda ɗaya daga kashewa Allah shi ƙwar duniya ta tashi.
Na'am.
Wallahi kuwa ka gani? To kaji. To yanzu sai muke na ƙarshe ne ko? Shine anniyatu.
Na'am.
Niyya. Allah ya ce ma umiru illa liya'budullah. Annabawa ba su umarci ai komai ba, an gane, sai dan abota Allah. Mukhlisina lahuddina, kuma a tsarkake addini ga Allah. An gane? Sai annabi ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum akwai irin niyyar da yake a ransa. To mu yanzu nan na faɗa, mu Malikawa ne nan.
Na'am.
Muna da bambanci da shafi'awa. Tare da shafi'i almajirin Maliku ne.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma in wannan malamin ya ɗauki wa'ancan karatukan ya fi amfani da su, wannan ya ɗauki wannan ya fi amfani da su, wani zai ɗauki ni mai sauƙi, wani zai ɗauki mai tsauri. An gane? To littattafan da muke karanta nan yawanci malikanci ne.
Allah ƙara lafiya.
To haka in ka ɗauki wancan na shafe ka shigo da shi na yanzu sai a samu matsala. Ka gane? Ka san matsalolin? Yanzu misali kawai sai yanzu in tara ku in ce za mu yi sallah juma'a ƙarfe 7 na safe.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ba za a yi rigima ba. Malamai ne za su tara mun ma sai ya zo da fitina. To kuma zan zo musu da hujja. Ina da hujjar zan yi sallah ƙarfe 9 na juma'a na safe.
Na'am.
Amma zan raba kan al'umma.
Gaskiya ne.
Me ya amfani in raba kan al'umma? Ba shi da amfani. Inda ake ɗin nan ƙarfe 1 1:30 ni ma in shiga nan.
Shi nan.
Shikenan in zauna lafiya.
Na'am.
Haka ne an ce in ka zo za ka raba kan al'umma annabi a yaƙe ka, ka zama shaidani. To kaga mu yanzu nan shi yasa na cewa malika ne nan, amma fa duk malamin da zai taran mun sai na baya hujja, ina da hujja.
Na'am.
Ko ba da zai da hujja ta, hujjar da za a kama da ita, to za ka raba kan al'umma, in ce eh, to janye, in ce na janye.
Ƙara lafiya.
Amma wancan karatun dai yana nan.
Gaskiya ne.
To me amfanin kuma na san abu bayi da kyau zan haɗa kan mutane in zo in abun nan. In ka koma shafi'anci sai ka ci doki.
Allah ƙara gaskiya ne shi.
To yaya? Munan malikanci ne. Sai da sallar nan da tawo zai kuɗa komin doki.
Ƙara lafiya.
In danne shi in laye da shi. In an ce mai in ce ina da hujja. Me hujja? Sai in ɗauko hadisi. Zamanin annabi gashi an ci doki.
Allah ƙara.
Ya za ka yi ɗin? Amma za a ce to ai gaskiya za ka raba kan al'umma. To kuma wannan raba kan al'ummar ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba a so al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Wani mutum ya daka tsalle ko karatu, duk irin wannan karatun ba mun san shi ba.
Gaskiya ne shi.
Amma abin da isa mun san ba zai ba da fa'ida cikin al'ummar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo ka yi wannan, wani ya ce ai an ci a ci. To kai
Allah ƙara lafiya.
kaga ai ba kai al'umma manzon Allah adalci ba.
Sallallahu alaihi
So ake a haɗa kai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Wa antum muslimun. Wala tafarraqu. Gaskiya ne.
To Allah ya ce a haɗa kai, kai ka zo ka rarraba.
Ah.
Ka gani? Kuma fa ka san abin da aka yi? Yaƙin Haibara aka ji. Da aka ji yaƙin Haibara aka dawo, bayan an dawo sai sahabbai suka yanka jaki na gida, suka yanka doki. An gane? Sai aka zo ga Adam aka ce, Rasulullahi, wallahi sun yanka doki da jaki, an sa tukunya, an sa gishiri da yaji. Da huwa kawai ike, ɗan shi ya tashi. Annabi ce kai Abu Dalhatu, ce ya Rasulullah, ka je ka ce ni da Allah mun haramta cin jakin ahliya. Ka fahimci wannan? Ni da Allah. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kaga annabi zai iya haramta ma abu.
Gaskiya ne.
Haka hadisin ya nuna.
Na'am.
Ni da Allah mun haramta, haka annabi Muhammad ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ai ka san la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji wanda ya ce ba. To malam masu irin wannan girman abu fada Allahu. Abu Dala zai ce ya ku jama'a, annabi ya ce ya shi da Allah sun haramta. Sai wani ce Abu Dala ba mai kuɗi ne, ya ƙoshi ne, mun fa bai mu ci abinci ba fa. Mu ba mu ci abinci ba. Shi ya ƙoshi. Izo ce ya Rasulullah, ko zaka je da kanka?
Allah ƙara lafiya.
Saboda da ya je magana kawai sai suka ga kawai su Allah Allah ake da an dan sa tsinke an soka an ji tauri sai a ƙara wuta. So ake laushi a ce ga annabi ya to duk sai aka tashi. Kasan annabi zai ce kaza an gama. Me wannan aka ce jakin gida ne, sai ya tura tukunyas. Wannan fa jakin gida ya tura, wannan fa doki, sai bari suka ci.
Na'am.
Shikenan ba a kuma yi ba. Wai wannan ake kafa hujja da shi. Ai da ya an sake yin wani shi, amma tun daga nan da aka zo aka zauna annabi ce to tunda sun ji yunwa wasu sun ci wannan, to shikenan. Annabi bai ci ba. Amma wannan abin ya ƙyale sun ci. Ba a kuma cin doki ba a zamanin annabi. Har annabi ya koma ga Allah.
Na'am.
Zamanin Abubakar ba a yadda an yanka doki ba. Haka zamanin Umar, haka Uthman, haka Aliyu. Kai yanzu in ka zo ka ce za ka dawo da wannan abu, saboda kai kana dogaro da wancan karatun, kaga za ka raba kan al'umma annabi. Shi sa ka ji na gaya ma irin wannan sun fi 40 sai in ta zaɓo masu.
Na'am.
Kawai sai in ji mutum ya bullo a wani gun a ce yayi, in ce mun san wannan karatun.
Allah ya saka.
Amma raba kan al'umma sai.
Gaskiya ne.
Me amfanin annabi ya haɗa kan al'umma sai ka zo ka rarraba ma ita? Da aka tambaye ma Maliku me ya ce? Sai ya ce wal kaila wal bigala wal hamira la tarkabuha wa zina.
Na'am.
Haka Qur'ani kuma ya faɗa.
Na'am.
Qur'ani ba Qur'ani ba shi.
Gaskiya ne.
Allah ce wal khayla da doki, me gaba, wal bigala da alfadari, wal hamira da jaki na gida,
Na'am.
Na'am.
la tarkabuha ku hau kai wa zina, ku ado, ku dinga daga hannu haka ana.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ha gani? To kuma ga karatu, kowa ya san karatun nan.
Ga jikan yaya.
To idan duk irin waɗannan abubuwa ne wannan wallahi in ka ringa zaƙulo su iri iri kala kala sai ka ji su.
La ilaha. Na'am.
Ba aran mutu'a, mutu'a da kaji ana fara.
Ƙara lafiya.
Annabi sai ce da sabai waɗanda ba sa juriya sai da mace, sai ce to ku yi aure na mutu'a na jin daɗi ƙanƙanin lokaci. Sai aka zo aka yi. Ka gane? Ka san yadda ake yi? Sai ka ɗauki dubu misali yanzu a misali Sai ka ɗau 100,000 sai ka bai mace. Kai da ita ba, ba izinin waliyinta, kai ba izinin waliyinka, kai da ita za ka ja ta buɗa.
Na'am.
Ka ce ɗan jin daɗi za mu da ke zuwa wata ɗaya. Sai ka bata wannan kuɗin a zaman sadaki. Ka gane? To ana nan ana nan sai kawai sai ga saƙo daga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tara mutane ice yau ni da Allah. Ka ji maganan nan.
Na'am.
Mun haramta auren mutu'a daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Wannan ma ibada kuɗi bai taɓa ta ba, kai i taɓa ta kuma iban mata kuɗin.
Na'am.
Saƙo daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai so ka zo ka ce za ka yi. To kai waye kai? Masu abu sun sa doka.
San Muhammad.
Sai su ɗauki wancan hadisin na bayan nan, ka gane?
Na'am.
Sai su rinka amfani da shi. Sai a kiran yaro sai a ce gashi Annabi ya ce. Ba a goge ba, ka ji fa. Zo kai Annabi ƙarya. Tsoron ka za a je a ƙi gaya ma gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Ne mutum.
Mun ga abin a rubuce.
Lafiya ga muke ce.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma ita magana gaskiya ɗaya ce fa.
Da kyau.
Wayan zai zo zai da ya ɗauke sa.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne ai.
Gaskiya ne.
Ai ita ma ai ana so mutum ya abu dan Allah. In ka ji Annabi Muhammad ya ce kaza, ka kalli girman annabin da ya gaya ma wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani saƙo a bakinsa za a ji.
Manzon Allah.
To shi ice haramun ne, kuma ya ce ma in kun yi alƙawari ka bata kar ka koma kuma ka bar mata.
Na'am.
Magana ta ƙare ai.
Ba
Na'am.
Kaga in mutum ba mai son fitina ba ko ba mai son ije zina ba zai koma can.
Na.
Annabi ya isan ma da saƙo kai ka ce baka yarda da wannan saƙon ba. Kaga ba haka ake ba ai. To irin waɗannan ba ka gane kawai sai mutum ya ɗauko karatun baya kawai kamar Ƙur'ani ne. Ai Ƙur'ani akwai aya ta Maka akwai ta Madina. Ayan Maka ba ta shafe ayan Madina, amma ayan Madina tana shafe ayan Maka.
Gaskiya ne shi.
An gane? Yawwa. Kuma in ta shafe ɗin afuwa ce take zuwa. Afuwa ce Allah yake yi. An gane ai. Yawwa, Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'amidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghariba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Azima. Allah ce wannan ya kashe mumini muta'amidan da gangan, Allah ce ka gaya musu ya Rasulallah, fajaza'uhu jahannamu, sakamakon sa jahannama.
Sallallahu
Na'am.
Zai fita to kallu da fiya, sai Allah ce khalidan fiha.
alaihi.
Za mu dawwamar da shi a ciki. Bayan nan sai Allah ce wa gariballahu, Allah ce ne fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ce kai na tsine masa ma.
Na'am.
Ka so kashe mumini ko za ka so ka kashe?
Na. Na. Na.
Yace wa addalahu, kai na tanadan ma azaban azima.
Na'am.
Wata azaba mai girma. Allah ya ce zan ka sai ne ma azaba mai girma. Ba ka kashe mumini mai ibada ba, to ina kai na kashe mumini?
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
To ana nan ana nan sai waɗanda suke lokacin jahiliya duk sun yi wannan kashe-kashen, suka rasa yadda za su yi. Da aya ta zo aka damu da sai Allah ce qul ya ibadi allazi asrafu ala ne ala anfusihim la taqnatu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
Na'am.
Allah ce to qul ya ibadi allazi asrafu ala anfusihim, ka ga waɗanda suke barna suka yi barna akan kansu, suke ganin yan wuta ne, kace la taqnatu min rahmatillah, kasiyanki ƙauna daga rahama Allah, inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah zai iya gafarta zunubin gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Sai malamai suka tsaya nan aka ce to wannan ayar ta shafi waccan, kuma da a Qur'ani suke. Kaga waccan da ta zo ga ƙarfinta, amma wannan sai ta zo da me ta zo wannan?
Na'am.
Abuwa. Inna Allah ya ghafiru zunuba jami'an, Allah zai gafarta zunubin baki ɗaya, innahu huwal ghafur rahim. Allah mai gafara ne ga wannan ituba, rahimu mai jin kainin ya karɓi tubanka.
Na'am.
Na'am.
Kaga magana sai ta ƙare ana. To irin waɗannan duk suna Qur'ani, sai ai ta zankaɗo ma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kala kala, daban-daban. Shi yasa duk wacce to duk irin waɗannan karatuttuka ne waɗanda suke akwai hadisai na Maka ba sa shafe hadisan Madina, hadisan Madina suna shafe na Maka.
Gaskiya ne shi.
Duk annabi ne zai faɗa. Misali ai kaga da aka zo hijjatul wada'i duk abin da aka tambayi annabi na afuwa sai da ya afuwa a kansa.
Na'am.
Ko da an sa doka mai ƙarfi sai annabi ce an yi muku afuwa. Ya rasula kaza sai ce an yafe. Ya rasula ita afuwa, ita afuwa, ya aka gwalagwalan kalmomi a bakin annabi suka fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun da dama dai shi annabi haji ɗaya, haji ɗaya tak da yana maka bai haji ba, na gaya muku.
Na'am. Na'am.
Saboda kafirai sun hana. Da kuma maka a Madina aka ba a buɗe fatawul makata ba sai wajen shekara 10. Kaga abu ya tafi. To kaji dalili wannan duk yana ai wasu ma'amaloli da wasu abubuwa da maka ma gaba ɗaya. Allah ya samu dace.
Amin.
To shi sa ƴan uwa ita wannan niyya ba ta cika, an gane?
Na'am.
Sai da abu guda uku.
Na'am.
Abu na farko aka ce an ta'alama salata allati tusalliha.
Na'am.
Ina mai sallah. Ka san sallah wacce kake sallatarta. Shi isa ko niyya ce idan kawai sai ka zo sai kai niyya, niyyan nan kuma na sha gaya muku abu ne ake ƙudirce bauta Allah a zuciya.
Na'am.
Ba nasin da ya kawo ka ce Allahumma inni nawaitu ada a sallati kaza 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 da sauransu.
Ƙara lafiya.
To ana ji wani ya taɓa cewa duniya ko ta majamu'un niyya, na ce o wannan littafin na san tun ina yaro na san littafin.
Allah ƙara lafiya.
Na ce amma ai yayi ƙoƙari malamin, amma sa na ce maka annabi bai taɓa yi ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Uthman bai ba, Aliyu bai ba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Gaske. Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Wa'annan su ne duniya.
Gaskiya ne.
Su suke da ilimi daga fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma baka isa ka fi su ba.
Na wane mutum?
Ko ana bin su?
Ina.
Ba a bin su. Duk duniya ka ɗauke manzon Allah sai su wa'annan.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Allah bai mutane ba tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa ƙarshen duniya irin wa'annan sabon an rufe da kansu.
Sallallahu alaihi
Kowa sai dai ya zamo ya samu albarkarsu.
Gaskiya ne.
Wa'annan da kake ganin su sun zauna gaban annabi, sun ci abinci da annabi, sun yi hannu da annabi, sun bi annabi sallah, sun je an yi gwagwarmaya, an kafa la ilaha illallah, an yi yaƙoƙi, ya aike su, ya dafa su.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
A'a, wa'annan ya ba su hadisi, Ƙur'ani ya zo daga Allah a bakin annabi, ya gaya mu sun karɓa, an fita an yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me za gaya musu?
Babu.
Duk wa'annan da suke musu magana ƙarya suke yi.
Wasu ne.
Ai wa'annan su an rufe ai.
Gaskiya ne.
Ai wa'annan ba a kamo su.
Mm.
Kuma annabi na gaya muku ya ce khairul quruni qarni, haka annabi ya ce.
Na'am.
Fiyayyen lokaci kaf a duniya zamani na.
Gaskiya.
To ga su. Suka zauna da sun zauna dai sun yi imani.
Gaskiya ne.
Wanda ka ga bai shiga wannan tsarin ba ya zauna da annabi bai imani ba.
Gaskiya ne.
In ko baka yi imani da annabi ba ai kaga magana ta lalace.
Mm.
To sai aka ce niyya ba ta cika sai da abu guda uku. Niyyan nan in ka tashi zaka kudurce ta ne. Da ka hango liman dama tuni niyyar ka ta yi gaba, kana zuwa kabbara za ka yi kawai ka sunkuya.
Ƙara lafiya.
An gane ai, tunda wani liman din mai saurin dagowa ne, in ka zauna kana Allahumma inni nawaitu ada, sai ya dago maka.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Baka kana ada ada.
Allah ƙara lafiya.
To me zaka bayar bayan ka zo ka ba da sallah sai ka faɗa?
Allah ƙara lafiya.
An gane ai.
Na'am.
To wannan shi ake kira da niyya.
Saka lafiya. Na'am.
In wankan janaba ka je cikin banɗaki ba a cewa bismillahi Allahumma inni nawaitu ghusl, ina ruwanka da wannan.
Na'am. Ƙara lafiya.
Riga ka shiga banɗaki, niyyar ka ta riga ta shiga, wanka za ka yi na wanke janabarka, a zuciya za ka yi niyyar kawai kawai shi kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan abun dama shi ke ba mu wahala. Ko ba haka ba? Sai mutum ce ai wane ya ce, to wane ya ce an ce ma annabi ka ce wani waye wane. Ai aka ce annabi an rufe ƙofa ai.
Gaskiya ne.
To ka ji dalili. An gane?
Na'am.
To sai aka ce ka san sallah wacce kake sallatar ta. In azuhur ce ka san azuhur ce.
Mm.
In la'asar ce ka san la'asar ce.
Gaskiya ne.
In magariba ce ka san magariba ce. In insha'i ka san insha'i ce. In asuba ka san asuba ce.
Na'am.
Kuma akwai wasu mutane suna wani ganganci. Mu nan Malikawa ne, na sha faɗa. An gane? Za ga mutum ya zo yana sallah ta la'asar, sai wanda zai azuhur ta, an gane?
Na'am. Na'am.
Ta fice shi fa, la'asar ta shigo, kawai sai ya zo ya kayar da kawai zai wannan azuhur din a jikin mai la'asar. Ka ji wani hauka.
Gaskiya.
Mutane kamata ya su rinka fahimtar wani abu.
Na'am.
Kuma malaman da suke ɗora su hanya su rinka gyara musu karatun.
Gaskiya ne.
Dole sai an gyara karatu.
Sai.
Wallahi haka na ga ana yi.
Gaskiya ne.
La'asar fa kake fa, wai sai mai azahar wannan ta fice shi, wai zo ya jono tun da hurhudu ce. Wai ce ma?
Na'am.
Idan wancan kake so ka koyi na Anas da Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu, a bashi ma mai aikin da shi.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga san dai annabi ina da khususiya.
Gaskiya ne.
To a bar shi ma za a iya yi, a bar shi a sunna ce wacce za a aikin. Annabi zo ya tsaya yana sallah, shine fa hadisi da aka samu ake ta yaɗi da shi.
Na'am.
Annabi na sallah, Anas sai ya shigo.
Na'am.
Kawai da ya shigo ga annabi yana sallah, an gane, da Anas ya shigo sai ya tsaya a daman annabi.
Na'am.
An gane? Sai annabi ya haka da hannunsa, ya kamo kansa, ya dawo da shi hagunsa. An gane?
Na'am.
Sai aka wannan sallar. Aka ce a'a, shi Anas ne ya shiga hagun annabi.
Na'am.
Sai annabi ya miƙo hannunsa ya jawo shi da shi dama. An gane ai. To amma ƙa'ida wancan ne na farkon ya mai da shi hagu, shi yana dama. Ai liman daga nan zai tsaya, mamu daga can.
Na'am.
In su biyu ne ka zame su su tsaya a baya. To haka aka yi. Shi ne annabi aka yi wannan sallar.
Na'am.
To tun da aka yi wannan sallar a zamanin Annabi Muhammadu, ba wani mutum da izo ina sallah ta la'asar mai azhar izo ijigin, babu shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kun fahimci wannan? To amma sai ga mutum kawai malam wai ai annabi yayi. To kai dan uwa, ya annabin yayi? Sai ka gano mana ya yayi, kai ma sai ka yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ita ake cewa sallar jingine. To mu nan malika ma an hana gaba ɗaya.
Na'am.
In ko azhar zan yi, ba za ka zo ka bi ni ba in ba da kai muka fara sallar ba.
Na'am.
A ka'idar malikiya. Ka gane?
Na'am.
Sai dai in tare za mu yi da kai kawai mu yi tare da kai.
Na'am.
In na ji ka zo, in na ga dama, tun da kai ba in liman ne kai ka zo kawai dama za ka yi sallah ka matsayinka na liman. Duk wanda izo ibi ka limancin ka ina nan. Kamar liman izo ya kiran sallah ba mamu kawai sai ya tada sallah a matsayin liman. Da ka zo sai ka bi shi.
Na'am.
Dama wannan mun san haka ne. Amma kawai kai farar hula ne sallah ka zo masallaci, ni ma na zo sallah sai na tarar kana kawai sai in bi ka. Ban san ma irin sallar da kake yi ba. To ai baka sani ba, a zuhur ce, la'asar ce, kawai kai dai ramuwa ce kawai a'a. Sai aka ce idan mutum ana bin sa a zuhur, kai ma ana bin ka, sai ku yi tare. La'asar ake bi na, ni ma kai ma la'asar mi tare.
Na'am.
Magariba ake bi na, kai ma haka mi tare. In shayi ake bi na sai mi. Amma kawai ina sallah ka zo kawai ka tawo ka kayar da ni wai wai ka samu jam'i, me yasa ka ki ka zo tun da farko?
Ƙara lafiya.
Ba shi ne magana ai. Mu nan malika duk littattafan ka ɗauka sun hana wannan a nan. Sai dai can za ka je ka karanto wani abu ka shigo da shi nan. Amma a nan dai babu. Shine ka'ida.
Na'am.
Shi yasa ka ji na cewa kullum a daure ko fiƙihun nan a daure a rinƙa yin sa.
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
Allah to ai rashin yin sa shi yake janyo wannan.
Gaskiya ne.
Kuma waɗanda suka yi ijtihadi suka yi ana rena su.
Gaskiya ne shi.
To ka rena malaminka abu zai kyau. Kan kai yayi har yayi talifi har ya ajiye shi, to kai baka yi talifin ba kuma ya zo ya yi kana sukansa, kuma kai baka da hujja ma a kai abin da shi ya kafa. Shi mai hujja ne, kai baka da hujja.
Gaskiya ne.
To ka ji fa yanda ake sallah fa.
Na'am.
To sannan kuma idan mutum, akwai sahabin da ya zo ya tadda annabi, annabi ya kabbara, annabi ya ruku'i, kan ya ƙara so sau sai in sauri ya kabbara shi ma sai haka, sai ya bi annabi dan ya samu wannan raka'as.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi da ya ɗago shi wannan sahabin ya taki ɗaya biyu uku sai ya shiga sau, aka yi sallah da shi. Da annabi aka yi sallama sai ya ce waye tsaya daga can? Ya ce arsula ni ne, dan ya ba mu ilimi.
Na'am.
Sai ce daga can na bi ne dan in samu raka'a. Ya ce Allah ya ƙara ma kwaɗayi amma kar ka sake.
Mun gode.
Ka ga yaya?
Na'am.
Allah ya ƙara ma kwaɗayin ka samu jam'i da mutane amma kar ka sake, ka bari ka sau ka shiga sau kawai. Ka ji fa yanda karatu. Shi ma wani jina cewa ai ba ko daga ina ne ma kai take ta ka ji ba.
Allah ƙara lafiya.
Ya annabi ya mai iyaka kuma shi annabi na gaya muku shine addini, shine musulunci, shine imani.
Gaskiya ne. Dan Muhammad.
Duk shi ya haɗa wa'annan.
Manzon Allah.
Saboda in addini ne shi zai ce kaza za a yi, kuma in ya ce ma kaza kuma a sashi a addini.
Gaskiya ne. Dole.
An musulunci ne ce ma kaza za a yi kuma a sashi a musulunci.
Dole.
In imani ne ce kaza ne imani kuma a sashi a imani.
Na sai da shi.
To yaya? Ba za a sashi ba?
Dole.
To wanda za a yi masa wannan ai kaga magana ta kare.
Na'am.
To shi yasa kullun ala ayyi halin mu al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ai mu yan gata ne.
Na'am. Alhamdulillah.
Komai an ba mu wazihan ɗin addini wara-wara gashi nan mala. Kawai abin da ya rage mu haɗin kai.
Gaskiya ne.
Wannan haɗin kai shi kaɗai ne idame mu.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To kaji. Na biyu, an gane?
Na'am.
A cikin niyyar in ka zo gaban Allah, na gaya ma wannan na farko, ka san sallar da kake fa sallata. Idan ka zo kai niyya a zuhur, kai zaton ai in ka zo kawai za ka yi sallar la'asar, sai ka mata niyya a zuhur, ko ka idar to sallar ka bata ba.
Na'am.
Sai ka da kai kiranta da sunanta. Yanzu misali kawai mutum sunansa Awwal, sai ka ringa Ali Ali, ko kallon ka yayi ba zai kalle ka, amma da ka ce Awwalu sai ya ce na'am. To haka sallah take.
Na'am.
Ko ce Allah ya mata suna, ya mata lokacin ta, gashi nan. Ba za ka ɗau sunan wata kawai kama ka wata ba. Kamar inda dai muke ɗin nan, ka ɗau sunan wani mutum yana tafiya kai ta wane wane, ko kallon ka yayi, amma da ka tafi sunan sai wai ya san da shi kake. Wallahi kama sallah take. Kiyaye sunan shine an ta alama sallata allati tusalliha.
Na'am.
Mutum ya san sallah wacce yake sallatarta. Na biyu, an ta alama annaka taqumu bayna dillahi, ka san fa kai mai sallah ka zo ka tsaya gaban Allah.
Na'am.
Fa in lam takun tarahu, idan da ka tsaya gaban Allah sai ka zamo idan ka baya ganin Allah, to fa innahu yaraka.
Na'am. Na'am.
Kai ka kudirce Allah na ina kallo na.
Ke.
Wannan hadisin da Annabi Muhammadu ya ba mu mu al'ummarsa, shi ike wanke mana zuciya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umman baya ba samu irin wannan karatun agun annabawansu ba.
Na'am.
Ka san dalili?
Na'am.
Mu da annabi ya tashi, su wa'ancan sai su ce da annabinsu, ka ɗan taimaka mana ko ɗan dutse mu ajiye gaba don mu san abin da muke bauta, ko itace.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka ji ba? Kaga to su wai hujja suke nema ka ajiye wani abu gashi.
Na'am.
Mu da annabi ta sai ya ce anta Abdullah ka annaka tarahu, ka bauta Allah kamar kana ganin sa gashi.
Na'am.
Fa in lam takun tarahu, in idan ka baya ganin sa, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka, ka kudirce haka.
Na'am.
Da an zo ko sallah kawai kana sai ka ga Allah.
Shi ke.
Ba ka muke ba mu.
Na'am. Haka yake.
Na taɓa gaya muku Annabi Muhammadu ya taɓa wata irin sallah ta ina ba, tun daga farkon sallah har ƙarshe Allahu isa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ga gumi ko ta ina na keto annabi.
La ilaha illallah.
Sabai ko wannan sai leko ya kalli annabi, kuma da sanyi fa, da sanyi, amma gumi ne yake zuba.
Na'am. Sallallahu alaihi
Mutane kowa mai kwankwalati na asha na gyaɗa, wani na ɓawon adas an ɓara shi, kowa da abin da ya ɗauko, ana so annabi ya da aka katsi wannan gumin nasa.
La ilaha
Ka san ka kwatsa fa, in ka zuba a duro ɗaya na ruwa ya zama turare.
La ilaha illallah.
Duk duniya ba wanda cikin su yake aka sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi a wannan sallar wasu da yawa suka samu arziki.
Na'am.
Kowa ya arsul dan katsan mun za a yi. Ka ji ba yadda manzo Allah yake, Allah gafarta mala. Shi komai i fita daga jikinsa magani. Duk abin da ya fita arziki ne.
Gaskiya ne.
To masu wannan, Allah gafarta mala, ka ji fa.
Na'am.
Sai da ya idar da sallarsa suka ce ya Rasulullah, ba lokacin zafi ba ka jin zafi, lokacin sanyi ba ka jin sanyi, amma ana sanyi mun ga sai gumi kake. Ice sallah ne ta ina ba. Ya Rasulullah, me ina ba? Ice mai da abu ga Allah. Tun da na tada ita Allah ne a nan ɗina da idona har na ida shi ne.
La ilaha Na'am.
Ban kan komai ba. Bai kawo duk abin da kwakwalwarka ko zuciyarka za ta ga shi annabi bai kawo ba. Kawai abin da ya ɗauka Allahu gashi a nan.
La ilaha illallah.
In ya kalli idansa Allah, zuciyarsa Allah, yaya? Yace da wani zai irin wannan sallar cikin ku da ne kyauta. Aliyu dan Abu Talib sufi ne, karramallahu wajahu.
Na'am. Amin.
Ya Rasulullah, zan kwatanta. Yace to zo kai, in kai zan baka mayafi ɗaya. Sai dai Ali zo da ya fara sallar sai da gumin sai dai Ali na manzo Allah zuba. Ko ta ina zuba yake, ta kunnansa, gashinsa, bayansa, ya jike tagab inda zai sujjada ko gun sai da gun ruwa itaru.
La ilaha
Sai dai Ali ya sallar raka'a biyu yana idarwa, annabi ce ya Ali, ce wallahi ya Rasulullah, ai yanda kai haka na yi, na sa Allah a zuciyata da idona, kawai da ne zaman tahiyya ne. Ka ce zaka ban mayafi uku, to na san uku ne da kai, mayafi ɗaya zaka ban. Na san mayafin ka uku ne, na san akwai babba, akwai na tsakiya, akwai ƙaramin.
Na'am.
Kawai sai na ga tun da zan ci mayafin sai na tuno ne zaka ban babban ko ƙaramin.
La ilaha illallah.
Dan a bambanta zuciyarsa da zuciyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Dan a ce shi annabi shi ɗaya ne mai wannan siffar.
wasallam.
Amma ka ji ba, ya faci ba, amma ƙarshen sai hararo to mayafin annabi uku ne.
Na'am. Ne.
Babban zai ban ko na tsakiya ko ƙaramin.
La ilaha illallah.
To kaji, to kaga su suna mai da abu ga Allah ne.
Na'am.
Duk abin da za ka yi kuma har yanzu dama an ce ita sallah in ka zo za ka yi, Ka karkaɗe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikinta, ka watsar da ita baya.
Gaskiya ne.
Ka dasa Allah a gaban ka, shi ka fuskanta kawai.
Na'am.
Shi yasa aka ce to lalle lalle in ka zo za ka yi sallah kai wannan, an gane ai, ka san ka tsaya gaban Allah.
Na'am.
Na uku, an ta'alama anna Allah yara amalaka fi sirri wal alaniya min khairin wa sharrin. Shine na uku. Na uku shine ka sani cewa Allah yana kallon ayyukanka, baɗininka da zahirinka. An gane, yana kallon irin aikin da kake. Kagan aiki bai gyaru ba, magana ta lalace.
Na'am.
Shi yasa wannan yake kallon aikin ka fa Allahu ne. Yara amalaka, ina kallon aikinka na fili da na ɓoye, na alkhairi ko na sharri. To me tsayuwa gaban Allah ya kulla sharri?
Babu.
Na.
Ko zai kudirce sharri? Shi yasa ke so in ka zo sallah ko wani bakwa shiri, cire shirin ajiye shi ɗaya.
Na.
Ka zo gaban Allah, kar kai sallah kana haƙon bawansa kuma. To bawansa ne. Kana jin haushin bawansa, me maka?
Babu.
To kaga duk irin wannan fa, gashi kana sallah amma in ka saki wasu dokoki na sallar, gashi kana sallah ga duk ka je sallah an je gaban Allah abubuwa malam
Allah ya lafiya.
an samu cuku-cuku a ciki. To ka ji dalili. Shi yasa to wa'annan abubuwan su ne guda uku. Yanzu mun zo ƙarshen guda shida. Sai mu dawo duk guda ukun nan idan ka yi nawa Allah zai ɗauka kuma me zai baka a ciki. Sannan sai ko mu tashi guda shida a cikin sallah.
Na'am.
Guda shidan nan na sallah, na farko shine tsayuwa.
Na'am.
Ba a sallah a zaune sai da lalura.
Na'am.
Na biyu shine kabbara ta harama.
Na'am.
Na uku shine karatu.
Na'am.
Na huɗu shine ruku'i. Na biyar shine sujada.
Na'am.
Na shida shine sallama da abin da ta kunsa.
Allah ya ƙara maka annabi.
To wa'annan tun da kan tsayuwa zuwa sallama kowanne sai ka san abu uku. Da ka tsaya gaban Allah jefa ma abu guda uku. In kai kabbara tura Allah abu guda uku. In ka zo alifin tsakiya na ihdina a Fatiha sa Allah abu guda uku.
Na'am.
In ka zo ruku'i da ka ce subhana rabbiyal azim sama guda uku.
Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Kana yin sujada kana subhana rabbiyal a'la sa Allah guda uku. In ka zo tayya ka ƙare tayya kai salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka yi assalamu alaikum sai ka jefa Allah abu guda uku.
La ilaha illallah.
To in kai irin wannan sallah, a alhamdulillah, bawan Allah ya kamanta irin sallar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya kamanta ba ya yi irin ta annabi ba, ya ɗan kwaikwaya
wasallam. Wannan mutum gaskiya ne. La ilaha Na'am.
eh da dokokinta. Sannan kuma akwai abu guda tara na sallah wanda duk mai sallah ana so i kiyaye da su. I kiyaye wanda za ka ga mutum yana sallah amma sai ya ɗau wancan hukunci ɗora akan wancan. To da an ce lokaci ya cika ko?
Na'am.
Amma dai na ɗaya a ciki ba mu faɗi guda kaɗan. Duk mutumin da zai sallah in ya kabbara, an gane?
Na'am.
Idan zai ruku'i, kai yadda sai hannunsa ya kau gwiwa sannan ya ce Allahu akbar. Wannan ba bigiran kabbara ba ne. Wanda mutane da yawa suna yi. To in ka ce Allahu akbar, to me hukuncin ɗora hannun da kai a nan, me za ka faɗa? Subhana rabbiyal azim za ka yi. To bigiranta ne sai ka ɗauka ka bai kabbara. Ka yi dama. Kana tafiya kan ka je Allahu akbar kan ka hannunka ya kan gwiwa tuni ka gama kabbara ka. Yana hawa ka hau kan subhana rabbiyal azim. In za ka ɗago daga ruku'i sai ka ce sami Allahu liman hamida, kar ka sake sai ka miƙe tsaye. In ka miƙe tsaye bigiran rabbana wa lakal hamdu ne. Ya za ka yi da ita? Ko kuma sai ka ce sami Allahu liman hamida kuma ka ce rabbana wa
La ilaha illallah.
ka jagwalgwala abu ka ɗau karatun wancan. To in Allah da nan za mu tashi wa'annan da za mu faffaɗe su.
Allah ya nufi.
Dan shi mai sallah abin da yake so kullum ya tsaya a gaban Allah ya ba shi haƙƙin da Allah ya ɗora masa gwargwadon iko. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka ban mu da Annabi Muhammadu.
Amin. Amin.
In ka ban mu da Annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewar.
Babu.
Mi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.